One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Sheikh Pantami ya yi fatali da ƙudurin sabon haraji, inda ya nemi a dakatar da shi har sai an gamsar da al'umma da abin da ya shafa. Pantami ya wallafa hakan ne a shafinsa na Facebook, inda ya ja hankalin gwamnatin tarayya, yana mai cewa akwai abubuwan da ba a fayyace yadda za su kasance a sabbin dokokin ba, inda ya ce za a samu matsaloli masu yawa wajen aiwatar da su. Sai dai wannan jawabi na tsohon ministan Buhari ya zo da bazata, ganin cewa su suna da gwamnatin kuma suke tsage gaskiya a kan manufofin da suke ganin suna da illa musamman a kan arewacin ƙasar. Ƙudurin sabon harajin dai kusan akwai ya fifita ne tare da ɗaga darajar Legas, wanda 'yan arewa ke ganin wani yunƙuri ne na murƙushe masu tattalin arziki. Ko kun ga dacewar dakatar da wannan sabon haraji da jama'ar arewa suka yi fatali da shi? To dai mu ce Allah ya kyauta. Kar ku manta ku yi subscribe na YouTube channel namu na One Arewa TV domin samun labarai da al'amuran yau da kullum da zarar mun ɗaura. Sunana Muhammad Tabilu Yanke Yanke, mun gode.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.